محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Kamar yadda muka saba duk ranar Alhamis tsakanin magariba da isha'i mukan gabatar da karatu a cikin Sahih Muslim. Yau ma insha Allah a cikinsa za mu yi karatu kamar yadda muka saba. Kafin nan ina ƙara isar da saƙona ga waɗanda suke bibiyan shafi ko shafuffuka na sadarwa na zamani, wato social media, cewan duk magana da suka ga an ɗora ta a kayi, ba ni ba ko ma ta waye, babi na adalci idan an yanko ta ne, to su yi ƙoƙari, mutum ya yi ƙoƙari ya samo cikakkenta. In bidiyo ne ma clip ya samo cikakkensa, in audio ne ya samo cikakkensa. Shi ne zai ba shi daman fahimtan farkon maganan da ƙarshenta da kuma abin da shi mai magana yake faɗa sai ya fahimta. Amma don wani ya ji ya gutsuro wani ɗan wani yanki da yake son biyan wata buƙata tasa ta son zuciya ko ta kare wani ra'ayi, to wannan in ka biye masa zai aukar da kai cikin fitina. Domin babu fitina da ta wuce wani ya yi magana akan wani abu, kai kuma ka zo ka fahimci wani abu daban wadda ba shi yake nufi ba, kuma ƙila magana ma in ka bi ta zuwa ƙarshe ba ta ɗaukan haka. To amma kai ka je ka fahimce ta a kaikaice sakamakon misleading ɗinka da aka yi akan gutsuro ɗan wani abu wadda ba cikakke ba. Kuma masu yin haka suna yi ne don cimma wata manufa nasu. Musamman akwai tashoshi na 'yan ɗariƙa wadda kullum ina nasiha ma ɗalibai na su daina hawa kan wannan shafin kwata-kwata. Ku daina hawa. Misali akwai wani shafi da ake ce masa Zumuntanmu ko Zumuncinmu, na 'yan ɗariƙan Tijjaniya ne. Da ka ji muryarsa ƙasa-ƙasa, baya da wani murya ma, mulhidi ne, ku daina sauraron sa, kar ma ku buɗe shafin. Shafi ne da suke buɗewa don su yaɗa bidiyoyinsu kuma su nemi kuɗi su samu followers. Sannan akwai wani shafi na Sarki Zaki, wani ɗan Tijjaniya, shi ma ku daina sauraron shafi ɗin. Shafin ma ya mutu, Allah ya kashe shi, Allah ya kashe shafin. Kamar yadda ka kashe Ƙibla, ba ka ga Ƙibla ta mutu ba? Ai tun da na yi addu'a kanta ta mutu, kuma ta mutu kenan. Ita ma na Sarki Zakin kwana kaɗan za ku ji babu ita insha Allah. Domin tasha ne da take faɗa da addini, faɗa da sunna, wadda take kawo shafin daga 'yan ɗariƙu sai 'yan shi'a, su ci mutuncin mutane, su ɗan yanko wani abu ɗan ƙanƙane. Ko bidiyo suka saka ba za su bari ya je inda za a fahimci magana ba, a inda dai kawai suke son menene, su ɗan yanka, su isar da saƙonsu, su ɓatar da mutane, su karkatar da gaskiya. Abin da ake wani a shafin Sarki Zaki ɗin kenan. Insha Allah, Allah ya yi maganin sa. Ina ku Alƙibla ina take yanzu? Ta mutu. To shi ma ne dai mutu. Ai faɗa da addini ne. Isha ta mutu. Ƙibla kai, Ƙibla. Ƙibla ta mutu. Ta Fu'adu. Ba ku ji lokacin da muke ta gwagwarmaya da shi ba? To yanzu ko YouTube kawo, za ka gani ba, Facebook ba za ka gani ba, Allah ya kashe ta. To ai wata wannan mata Sarki Zakin za ta mutu. Ya Allah, za ta mutu. Bi iznillah. Haka nan wannan tasha ita kuma Zumuncinmu 'Yan ɗariƙa ne, mulhidai ne, ku daina sauraron su. Balle ku hau ma su samu kuɗin shiga. Tunda ka san suna neman followers ana ba su kuɗi a abin, ku daina hawa kawai. Kun gane? Ku daina hawa. Akwai tashoshi ko abin peji peji na Ahlus sunna waɗanda suke ƙaran mutane, wadda ko magana za su kawo zai wahala su yanke. Zai wahala su yanke. Tare da cewa su ɗin ma ana samun masu son zuciya a cikinsu, su ma suna irin wannan. To Allah ya shirye su masu shiriwa ne, in ba masu shirya ba su ma Allah ya mana maganin su. Yanzu dubi abin da suka yi. Maganar da na yi akan Falastinu ɗin nan, sai daga baya waɗansu suka zo da suka ji maganar ta bayan da ba saka musu ba, sai suna cewa malam ya dawo daga maganarsa ne, malam ya janye maganarsa ne. Kaga me ya faru da su? A'a, dama ba su ji farkon ba. Magana ne ta a lokaci guda, sai aka je aka datsi can sama, farkon ba saka musu ba. To daga baya suka zo suka ji farkon kuma suka ce malam ya janye maganarsa kenan akan abin da ya faɗa kan Falastinu. Ban janye ba, haka take a guri guda na faɗa. Mabarnata ne suka je suka yanko maka can sama, farkon ba saka maka ba. To yanzu da ka zo ka ji kuma ka ce na janye, a kai ne dai aka yi amfani da kwakwalwarka aka birkita ka. Yasa nake cewa in kana son ka ji magana, ka fahimce ta, ka ji ta gaba ɗaya. Ka ji ta gaba ɗaya. Yanzu kamar yanzu misali a Qur'ani sai wani ya zo ya ce maka wailul lil musallin, sai aka yanko maka nan cewa azaba ta tabbata ga masu sallah. Azaba ta tabbata ga masu sallah. Bone ya tabbata ga masu sallah, shine ma'anan wailul lil musallin, aka yanko maka iya nan. To in ka je me za ka fahimta Qur'ani, me za ka fahimci Qur'ani kenan? Qur'ani yana nuna cewa a daina yin sallah. To tun nan kai sallah ma azaba da ai maka, kaga sai ka bar sallah. To amma aka karasa maka zuwa gaba fa, alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura'un. Kaga shine cikakken magana. Ko kuma aka zo aka ce maka inna Allaha la yastahi, Allah baya jin kunya. Kawai aka tsaya a nan, Allah bai jin kunya. Amma aka karasa maka gaba fa, an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Fa amma alladhina mena fa amma alladhina menene amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Wa amma alladhina fa to wannan shine awa shine. Saboda ka magana ka ji ta cikakkiya, musamman wannan zamani da mutane ba su tsoron Allah, ba sa tsoron Allah, alamun tashin kiyama duk shi yake bayyana, mutane ba su tsoron Allah. Kuma wallahi wannan haka faɗa ne da addini. Wallahi duk wanda ke yanko wata magana wadda ba cikakkiya ba ya watsa a duniya, wallahi faɗa yake da addini, ko ya sani ko bai sani ba, wallahi faɗa yake da addini, kuma wallahi ba da yake kyakkyawan ƙarshe ba. Yawa, Allah ya sauwaka, Allah ya tsare mu. Za mu je karatunmu kamar yadda na faɗa a cikin Sahih Muslim. Mun shiga Kitabul Iman a satin da ya wuce. Mun yi babi ɗaya, shine babu ma'arifatul imani wal Islami wal qadar wa alamati sa'a. Shi Imam Muslim ya kawo hadisi ɗaya a cikin wannan babi ɗin. Yanzu za mu shaki shiga babi na biyu a cikin Kitabul Iman ɗin, shine bab bayani salawat allati hiya ahadu arkanil islam. Shine babi ɗin, babu bayanil imani billahi wa shara'i'id dini. Haka ne akwai kawo ko akwai bambanci? Eh, babi ɗaya muka yi a cikin babi ɗin, hadisi ɗaya muka yi. Ok, akwai wani hadisin? Eh, to shikenan, bar mu je. Hadisi na biyu shine hadisi na Muhammad ibn Ubaidullah al-Ubari, shine to حدثني محمد بن عبيد، حدثني محمد بن عبيد الغبري وأبو كامل الجحدري وأحمد بن عبدة قالوا حدثنا حماد بن يزيد عن مطر الوراق عن عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر Qala lamma takallama Ma'badun bima takallama bihi fi sha'anil qadar ankara zalika. Qala fahajjtu ana wa Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari hajjatan wasaqu al-haditha, wasaqu al-haditha bima'ana hadith kamasin wa isnadi wa fi ba'd ziyadatin wa nuqsan ahruf wa nuqsan ahrufin. To wannan kusan wancan hadisin ne da ya gabata, na hadisi na Humayd. Dan kawai bambanci ne na wasu kalmomi, yasa ma shi kansa Imam Muslim bai kawo shi gaba ɗaya ba. Shine yake cewa Yahya ibn Ya'mar ya ce lamma takallama Ma'abadun, Ma'bad shine Al-Juhani wanda ya fara zuwa da aqida ta qadar, qadariya, waɗanda ba su yadda da ƙaddara ba. Har aka je aka tambayi mutanen Iraki, suka je suka tambayi Abdullahi Ibn Umar akai, har da Abdullahi a ƙarshe da yake cewa fa akhbirhum anni bari'un minhum wa hum bura'u minni. A taƙaice dai Abdullahi Ibn Umar ya ce ya barranta da su, su ma sun barranta da shi akan wannan aqida ta qadariyya. Shine nan yake cewa shi ya Amr yake cewa lamma takallama Ma'abadun bima takallama bihi fi sha'anil qadar, lokacin da shi Ma'bad yayi magana da yayi game da al'amari na qadar, ankarna zalika, mun masa inkarin haka, mun masa inkari. Shine yake cewa fa hajjatu, naje aikin haji, ana ni mai magana, wa Humaydu ibn Abdurrahman al-Himyari hajjatan, wato mun je mun yi aikin haji a wannan shekara din. Wasaqu al-hadisi, sai suka koro hadisin yadda yake, wato can yadda ya gabata kenan gabaki ɗaya, wanda ba buƙatar nan a sake koro shi gabaki ɗaya. An gane? Shine hadisi na Kamasin wa isnadihi, kuma daidai abin da ya tabo shi haka isnadin ma duka ɗaya ne, sai dai wa fi ba'd ziyadatin wa nuqsani a cikin sa akwai babi, akwai wasu sashi na ƙare-ƙare na wasu harufa da wasu kalmomi, kawai shine bambanci, amma duk hadisin da ya haka yake. Hadisi na uku a wannan babi din ya ce wa haddathani Muhammad ibn Hatim haddathana Yahya ibn Sa'id al-Qattan haddathana Usman ibn Ghiyath haddathana Abdullah ibn Buraida an Yahya ibn Ya'mar, kaga dai isnadin ne. Wa Humayd ibn Abdurrahman qala, su bi kenan, laqina Abdullah ibn Umara fa zakarna al-qadara وما يقولون فيه فاقتص الحديث كنحو حديثهم عن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وفيه شيء من زيادة وقد نقص منه شيئا. Wannan ma duk haka ne, wancan hadisi din ne. An gane? Yawwa, shi din ne. Na huɗu, wa haddathani Hajjaj ibn ash-Sha'ir haddathana Yunus bin Muhammad haddathana al-Mu'tamir an abihi an Yahya ibn Ya'mar an Ibn Umar an Umar, wato Umar ibn Khattab kenan radiyallahu anhuma, an annabi sallallahu alaihi wasallam bi nahwi hadithihim, shi ma dai kaman wancan, bambanci ne kawai na isnadi. Babun al-imanu ma huwa wa bayanu khisalihi. Wato bi ma'ana kenan babul imani, in kuma aka ce babun to shikenan zama mubtada kenan. Al-imanu ma huwa wa bayanu khisalihi, babin da yake magana akan imani, menene kuma khisal na shi imani din, khisal na imani me su shine duk da bayani. Khisal yana ɗaukan ɗabi'a, yana ɗaukan sifa. In aka ce khisalu kaza bi ma'ana sifatu kaza au nau'u kaza da dai sauransu.
In aka ce khisalil islam, wato abubuwa na siffa na imani ɗin shine khisali. Hadisi na biyar a babi ɗin ana khisalil iman ɗin. Wa haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Zuhair ibn Harbin jami'an an Abi Ulayya an ibn Ulayya. قال زهير حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أبي حيان عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما بارزا للناس فأتاه رجل فقال يا رسول الله ما الإيمان؟ قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتابه ولقائه ورسله وتؤمن بالبعث الأخير. قال يا رسول الله ما الإسلام؟ قال الإسلام أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا، ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة المكتوبة، وتؤدي الزكاة المفروضة، وتصوم رمضان. قال يا رسول الله ما الإحسان؟ قال أن تعبد الله كأنك تراه، فإنك إلا تراه فإنه يراك، إلا تراه. Kaga wancan ruwayan in lam takun, annan bambanci ne na alfas na ruwat. Qala ya rasulullah mata sa'a? Qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, walakin sa'uhaddithuka an ashratiha, ay an amaratiha. Idza waladat al-amatu rabbaha, canfa rabbataha. Qala ya rasulullah, a ya ce qala ya rasulullah mata sa'a? Qala mal mas'ulu anha bi adama min as-sa'il, walakin sa'uhaddithuka an ashratiha. Idza waladat al-amatu rabbaha fadhaka min ashratiha. Wa idza kanat al-uratu al-hufatu ru'usan nasi, ru'usan nasi, fadhaka min ashratiha. Wa idza tatawala ri'a'ul bahami fi al-bunyan fadhaka min ashratiha. Fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah, fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah. Thumma tala sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaysa wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha alimun khabir. Suratul Luqman al-aya. Thumma adbara ar-rajulu, thumma adbara ar-rajulu faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ruddu alayya ar-rajula, ruddu alayya ar-rajula. Fa akhadhu liyarudduhu falam yaraw shay'a. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hadha Jibrilu jaa liyu'allima an-nasa dinahum, hadha Jibrilu jaa liyu'allima an-nasa dinahum. Wannan shine hadisi a cikin wannan babi na al-imanu ma huwa wa bayanu khisalihi. A ƙarshe dai mu je ƙarshen isnadi ɗin. An karɓo daga Amr Ibn Jarir, shi kuma ya samo daga Abu Huraira, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abu Hurairah ya ce manzo Allah ya kasance yauman wata rana barizan linnasi, ya fito fili wa mutane, wato yana gaban mutane kenan, suna kallon sa yana kallon su, shine barizan linnasi, ya bayyana mutane, wato ba a gidansa yake ba, ya bayyana ga mutane shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya bayyana wa mutane. Nawa ya ɗan juya ne. Yawwa, barizan linnasi, ya bayyana wa mutane, wato yana tare da su. Fatahu rajulun, sai wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo faƙala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, mal imanu, kai mun bayani me ake nufi da imani a musulunci. Mal imanu, ai me, ai ma huwa al imanu, menene imani? Qala, ya manzon Allah ya bashi amsa, ya ce an tumina billahi. Imani shine na farko kai imani da Allah, ka yarda ba wanda ya cancanci a bauta masa sai shi. Wa mala'ikati, kai imani da mala'ikun Allah. Wa kitabihi, a wancan ya ce wa kutubihi, nan ya kawo mufrad. Kai imani da littafin Allah, bi ma'ana da littafansa. Wa rusulihi, kai imani da manzansa, manzanninsa gabaki ɗaya da ya turo, ya aiko. Sannan wa tu'mina bil ba'si al akhir, ka yadda da tashin kiyama na ƙarshe, bi ma'ana tashin kiyama dai kawai. An gane wannan? Nan me yasa aka ce tashi na ƙarshe? Akwai tashin da ya mutum cikin kabari da masu tambaya, wannan shine tashi na farko. Tashi na ƙarshe shine menene? Dan ran tashin kiyama, tashi mutane su je wajen hisabi. To amma duk wanda ya mutu za a sake tashin sa a kabari a ta masa tambaya. Ma dinuka, man rabbuka, ma nabiyuka. Shine alba'thul awwal, tashi na farko kenan. Alba'thul sani kuma shine ran tashin kiyama lokacin da ayi busa, wa iza nufika fi sur kenan nafkhatan. To shine wancan, shine ake magana a nan, alba'th al-akhir. Wannan mutumi kala ya rasulullah, sai ce ya manzon Allah, mal islamu, ai ma huwa al-islam, ka ga me musulunci. Kala, sai manzon Allah ce masa, al-islamu, musulunci, an ta'budallaha, ka bauta ma Allah shi kadai, wala tushrika bihi shay'a, kar ka hada shi da komai. Bayan haka wa tuqimus salata, ka tsaida sallah, wa tuqimus salata, ka tsaida sallah a rana kenan, al-maktuba ta zama wajibi. Wa tu'addiyaz zakata al-mafruda, ka ba da zakata farilla, ba ta tadawi ta sadaka da karkai yau da kullum, ta farilla na dabbobi da shanu da awaki da sauransu da kuɗi. Wata sumu ramadana, kai azumin watan ramadana shi ma na farilla. Kala ya ce sai ya rasulullah, ya manzon Allah, mal isanu, me ake nufi da isani? Kala, sai ya ce masa, manzon Allah ya bashi amsa ya ce anta abudallah, ka bauta ma Allah, ka annaka tara, kaman kana ganin sa. Fa innaka la tarahu, ai kai baka ganin sa, to fa innahu yaraka, shi Allah yana ganin ka. Bi ma'ana kasancewanka kai baka ganin sa, to shi Allah yana ganin ka. Shine fa innaka illa tarahu fa innahu yaraka. Kala sai ce ya rasulullah, ya manzo Allah, mata sa'atu, to yaushe za tashin kiyama? Mata as-sa'atu, yaushe za tashin kiyama? Kala, sai manzo Allah ya ce masa, mal mas'ulu anha bi adama min as-sa'il, wanda ya tambaya bai fi wanda aka tambaya ilimi ba, bi ma'ana wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya ilimi ba. Kenan ilimin su duk ɗaya ne. Me ilimin nasu duk ɗaya? Ba wanda ya sani. Mai tambaya bai sani ba, wanda aka tambaya shi ma manzo Allah bai sani ba, bai sani ba, bai sani ba. Walakin, sai manzo Allah ce sai dai sa'uhaddisuka an ashratiha, zan gaya maka alamominta, shine amaratiha, ashratiha amaratiha, zan gaya maka alamominta wanda in ka gansu to ta yi kusa ita tashin kiyama din. In ka gansu Kaga waɗannan alamomi suna bayyana, to tashin kiyama ta yi kusa, sai kai shiri. Na ɗaya, idza waladatil amatu rabbaha, idan kuyanga ta haifi mai gidanta. Na yi bayanin abin da ake nufi a satin da ya wuce. An gane? Fa za ka min ashratiha, manzala ce wani ya cikin alamun tashin kiyama. In dai kuyanga za ta haifi mai gidanta, ya bautar da shi, uwa ta haifi ɗa kuma ɗan ya zama shine ubangijinta, shine mai gidanta. To wani alaman tashin kiyama ne. Qala ya Rasulullah, sa na mazala ce masa, wa idza kanatil uratu, idan talakawa waɗanda ba su da sutura saboda talauci, alhufata bai da ba su ma da takalmi saboda talauci, talakan da bai da sutura bai da takalmi, talakan da bai da sutura bai da takalmi, suka zama su ne ru'usun nasi, su ne shugabannin mutane. To kaji, suka zama shugabannin mutane, ta alamun tashin kiyama ne. Yayi kenan. Za ka ga mutum daga ba ƙauye, ba ƙauye futuk, ɗan wajen gari, shine gwamnanku, shine ɗan majalisanku, ru'usun nas. To tashin kiyama yayi kusa. Ba ƙauye shi yake shugabantan 'yan birni, wanda aka haife su a birni, to alamun tashin kiyama ne. Kuma dama shine aka ce idan tashin kiyama yayi kusa, daga cikin alamanta a shararun mutane su za su zama shugabanni. Mutanen kirki ba za su samu mulki ba, masharranta su za su zama masu mulki, su yadda suka ga dama, su saci dukiyan al'umma, su daure wadda suka ga dama, su zagi wadda suka ga dama, su yi ashirma wadda suka ga dama. Ashararun nas, to alamun tashin kiyama ne. Yasa manzo Allah ya ce masa, wa idza kanatil uratu, idan talakawa waɗanda ba su da sutura, alhufatu, takalma ma ba su da shi, a ƙauyukansu, suka zama su ne ru'usan nasi, suka zama su suke shugabancin mutane, to tashin ba za ce to ba za ka min ashira ɗaya, wannan ma alamun tashin kiyama ne. In ka ga ka yi ka fara shiri. Zaka min ashratiha, manzo Allah ce wannan ya cin alamun tashin kiyama. Ya sake faɗa masa alamarta. Da alama ta farko ba an ce an talidal amatu rabbataha ba ko al'amatu, ya faɗi ɗaya ko? To ga na biyu, to ga na uku. Wai za ta tsawala ri'a'ul bahami fil bunyan, idan ka ga masu kiyan dabbobi, baham dabbobi, masu kiyan dabbobi, ƙauyawa, filanin daji, ya zanto su suka shiga gari kuma yanzu suke dogayen gini har suna gasa, to alaman tashin kiyama ta yi. Ah, to ba filata ne shi wanda aka san shi a jeji, sai yar dabbansa yana bin jikin dutse, yana kiyo, yana zuwa wajen ruwa dabbobinsa yana sha. Aka ce kuma yau shine ke hawa 10, hawa 5, hawa 3 a gari. To manzo Allah ya ce wani alaman tashin kiyama ne, al'amura sun fara canjawa. Al'amura sun fara canjawa ga yadda aka san su. To dama tashin kiyama ta zo, al'amura suna canjawa. Komai zai canja. Hatta ranan nan za ta daina fitowa daga gabas, ta yamma za ta fito. To alaman tashin kiyama ne duk wannan. Wannan suna cikin asharatu sa'a al-kubra. Alaman tashin kiyama manya manya. Na'am. Fa zaka min ashratiha. Manzo Allah ce wannan ma na cikin alamun tashin kiyama, kaga ƙauyawa su suke masu kiyo dabbobi, su ne kuma suke gasan benaye a cikin gari. To fa zaka min ashratiha, wannan ma cikin alamun tashin kiyama. Kuma waɗannan ya ce manzo Allah ce fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah, suna cikin abubuwa guda biyar na gaibu ba wanda ya sani sai Allah. Me kenan? Tashin kiyama. Tashin kiyama cikin abubuwa Guda biyar wadda baya wadda ya san suna ake ce musu mafatihul gaibi, makullan tashin kiyama. Ba iyakansu ba kenan, su ne kaman ki na abubuwa na gaibu, suna nan da yawa, amma guda biyar din su ne manya, su ne mabuɗai. In ka buɗe ka shiga zaka gansu da yawa, abubuwa na gaibu wadda ba wanda ya sani sai Allah. To sai manzo Allah ya karanta wannan aya, summa tala, ai summa qara'a sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya karanta wannan aya, inna Allaha indahu ilmu sa'ati, ilimin sanin lokacin tashin kiyama yana wurin Allah. Wa yunazzilul gaisa, Allah shi yake saukar da ruwa, kuma shi ya san rada da ayi ruwa din. Yan focus, yan wai za su ce maka gobe da ayi ruwa, kuma zo ba ayi ruwan ba. Za su ce maka kuma ba da ayi ba, kuma zo ayi. Da haka wa yunazzilul gaisa, Allah shi ya saukar mene, ya san menene, shi yake saukar da ruwa, kuma shi ya san inda yake saukarwa. Nawa kenan? Biyu. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah kaɗai ya sa abin da ke cikin ma'aifa. Mace ne, namiji ne, zai rayu, ba zai rayu ba, mai arziki ne, talaka ne, matsiyaci ne, duk Allah shi ya sani. Allah shi ya sa abin da ke cikin ma'aifa. Nawa kenan? Wa ma tadri nafsun ma za ta gada, ba wanda ya sa abin da ayi gobe sai Allah. Nawa kenan? Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, ba wanda ya san inda zai mutu. To biyar kenan. Khams la ya'lamuhunna illa Allah. Wannan aya tana ɗauke da su. Shi yasa ake cewa hadisan manzon Allah suna fassara Qur'ani ne. Duk wanda bai da hadisi ba dan mai tatsina kafiri ne. Duk inda kaga dan mai tatsine ka ce masa shi kafiri ne. Sai ya yarda da hadisai tukunna. Amma in bai sani ba ka masa bayani. Ka ce tatsinanci kafurci ne, kin yarda da hadisai kafurci ne, kin yarda da bayanin manzon Allah kafurci ne. Ka masa bayani. Na'am. Wannan inna Allaha alimun khabir, Allah shine masani mai ba da labari. Ta cikin suratul Luqman aya ta 34. Suratul Luqman. Qala summa adbara ar-rajulu, summa adbara ar-rajulu. Wannan mutumin da ya zo tambaya din sai ya juya tafi abunsa. Sai ya juya ya tafi bayan ya gama tambayansa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce wa sahabbai da suke na aka yi tambayan a gaban su, ya ce ruddu alayyar rajula, ku je ku ce mun ya dawo, ku dawo mun da shi, ku ce ya dawo ina neman sa. Bayan ya tafi, ba an ce su ma adbarar rajulu ba, mutumin ya juya ya tafiyarsa. Sai manzo Allah ya ce ruddu alayyar rajul, ku je ku dawo mun da wannan mutumin, ku ce ya dawo. Sai sahabbai suka fita neman sa. Fa akhadhu, sai suka fara tafiya, suka fara neman sa, shine fa akhadhu ai fa nasha'u, sai suka fara neman sa liya rudduhu, dan su dawo da shi wajen manzon Allah. Falam yarau shay'a, ba su ga komai ba. Kamar yanzu ne nan muna tare da kai, mutum ya fita bakin ƙofa nan ce je ka ce ya zo, kana ka fita ka daga idan ka ko ina baka gan shi ba, yana ina? Yayi sama. Mala'ika Jibrilu ne, ai ba za su gan shi ba, ya tafi. Yayi sama. Falam yarau shay'a, ba su ga komai ba da suka je neman sa, ya tafi. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi, da suka dawo suka gaya wa manzon Allah, suka ce ba su gan shi ba. Sai manzon Allah ya ce musu haza Jibril, ai wannan ai Jibrilu ne. Ja'a, ya zo muku, li yu'allima nasa dinam, dan ya koya muku addini. Shi kan dama ya sani, ya zo ne ya tambayoyin nan dan ku, dan ya koya muku addinin ku, ya tafi abunsa. An gane? To wannan hadisi yayi bayanin me imani, me Islam, me tashin kiyama, me isani, duk yayi. An gane wannan? To wannan shine. Akwai wanda bai gane wani abu ba? Akwai wanda bai gane wani abu ba? Eh? Alaikum salam. Eh, sosai kuwa, haka ne. Ko da ka san hukuncin abu a musulunci, za ka iya yin tambaya don wani ya gane ka samu lada. Sahabban manzala sun kasance a zamaninsa sukan yi tambaya, musamman sun ga wani ba ƙauye, balaraben ƙauye ya zo, Sukan yi tambaya don ya gane. An san ƙauyawa suna da jahilci, to sukan yi tambaya don su gane. To babu laifi kai ma akwai wata matsala da kake ganin mutane ba su gane ba, ka yi tambaya don a gane. Ya alaikum salam.
Malam, kamar yadda
Eh.
hadisi na farko daga Umar, malam na biyu daga Abubakar, ma'ana duk suna bayani ne akan abin da ya faru dukansu.
Eh. Eh, su bambanci kamar yaya? Ban gane ba.
Ma'ana dukansu zuwan Jibrilu da ya zo shi hadisin da Umar ya kawo.
Eh, duk ɗaya ne, ruwaya ne kawai daban-daban, duk ɗaya ne ai. Da aka samu hadisi da ruwaya 10 ma. A to ai lokacin da sahabban suka ji, ai kowa ya ji. Sai dai ba kowane sahabi ne in ya ji kuma yake ruwayan hadisi ba. Akwai sahabban da har suka mutu ba su ruwaito hadisi ko ɗaya ba. Ko ɗaya. Gashi kuma lokacin da manzo Allah ya hadisin suna nan. Amma waɗanda suka ruwaito kaɗan ne. Irin su Abu Huraira, su Abdullahi Ibn Umar, su Mu'az, su Abdullahi Ibn Umar, su Abdullahi ibn Abbas, Sa'id, Abu Sa'id, ga sunan dai ba su da yawa. Wa haddathani Muhammad ibn Abdullah ibn Numair, haddathana Muhammad ibn Bashir, haddathana Abu Hayyan At-Taymi bi hadha al-isnad mithla, غير أن في روايته إذا ولدت الأمة بعلها، يعني السرارية، يعني السرارية إذا ولدت الأمة بعلها. بعل shine miji, wa haza ba'ali shaykha, ba'al shine miji. Kenan idan baiwa ta haifi mijinta duk ɗaya ne. Ah, idan kana da kuyanga za ka iya sadaka da ita, ai ta zama matarka. In ka ga dama tana baiwanka, in ka ga dama ka yanta ta ka aure ta, duk ka ga kenan mijinta kenan, mai gidanta. Wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Zawj sayyid, azawju sayyid. To kenan alamun tashin kiyama ne mace ta haifi mai gidanta. Allah ya sauwaka. Mun gama da wannan hadisi. Alaikum assalam. Eh? Eh.
A farkon an ce ba a dawo rajulun, amma a ƙarshen aka ce wa adbarar rajul.
Eh. Eh.
Can akwai ma'arifa, nan kuma ba ma'arifa.
Eh, saboda can ana, ai can an gaya maka saboda baka san shi ba ne. To amma tunda an kawo ma'arifa, ai ka san shi tunda an yi magana akan sa har aga tambayoyi yayi. Haka yake buƙatar ma'arifa, a sa alif wal lam, a sa definite article, a ce ar-rajulu. Amma da can ana baka labari wanda baka san shi ba, bai ce komai ba. To amma tunda ka san shi, har an ce maka ya tambayi musulunci, ya tambayi imani, ya tambayi, ya aka ce maka ar-rajulu, aka kawo shi da ma'arifa. Ka gane bambancin? Kamar ni ne ce maka wani mutumi ya zo guri na. Wani mutumi ya zo guri na. Kaga baka san wanda ya zo ba. To in nan baka bayani akan sa, na baka bayani ka fahimce shi, zai ce maka ar-rajulu. In sa shi alif wallam. To mu je babi ko mu dakata a nan? Eh?
Sura hadisi ɗaya.
Saura hadisi ɗaya? To. A'a, a cikin wannan babin yake, ciki yake. Illa iyaka bambanci ne lafuza sai sa ya kawo shi kawai. Haddasani Zuhair ibn Harbin, haddasana Jurair, ay haddasana Jarir, an Umarata wa huwa ibn Qaqa, an Abi Zur'a, an Abi Hurairata, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saluni saluni, fahabu an yas'aluhu, faja'a rajulun فجلس عند ركبتيه، فجلس عند ركبتيه، فقال يا رسول الله ما الإسلام؟ قال لا تشرك بالله شيئا. قال لا تشرك بالله شيئا. Kaga ce masa anta abudallaha wala tushrika bihi shay'an. Kawai nan me ya ce masa kawai? La tushrik billahi shay'a. Kaga sahaban kowa da abin da ya riƙe yake ruwayarsa. Domin tajuzul ruwayatu bil ma'ana. Ku banci wannan. Tajuzul ruwayatu bil ma'ana. Ya halatta wa sahabbai idan manzo Allah ya faɗi wani magana su ruwaito ma'ananta da larabcinsu, ba he lalle lafazin manzon Allah ba. Wato idan manzo Allah ya faɗi wata matsala ko wani hukunci, to ya halatta wani sahabi Ya ruwaito wannan hukuncin ma'anansa amma da lafazi irin nasa, tare da cewa ruwaito da lafazin manzo Allah shi yafi. Kun gane? Yawwa. Ah, to nan da ya ce a la tushrik billahi shay'a, la tushrik billahi shay'an, ai in aka ce kar ka hada shi da komai, ai ka san ma'anansa, ka bauta masa shi kadai, ko ba kawo an ta abu da ba, ko gane ba ne. Daga idan daga ana ruwaito hadisi da ma'anansa, inda ya ba da ma'ana shikenan. An gane? Wa tuqimus salata, ka tsaye da sallah, wa tuti zakata, ka ba da zakka, wa tasumu ramadana, ka ba da, kai azumin watan ramadana. Kun ga can an kawo da fataha da fataha, nan fa da donma, saboda can akwai abin da ya menene yasa fataha din shine an ita ta saka wancan an ta'budallaha wa an tasuma wa an tuti, an ne ta saka. To tunda babu nan, babu an, dama fili mudari'u idan babu an, idza tajarrada al mudari'u min an nawasib wal jazimi fa huwa marfu'un. Idan fili mudari'u ya zo babu abin da zai sa masa fataha ko dauri, hukuncin sa menene? Rufu'a. Sai yasa nan kaga aka masa ruwa aka ce wa tuqimu, ba ce wa tuqima ba, wa tuqimu bil raf ay bid dammi. Wa tu'ti az-zakat, wa tu'ti az-zakat, tu'ti wannan fi'ilun ne mudari'un naqis. Kenan ka zo ta'rifin, in ka zo lirabi sai aka ce wa tu'ti, sai ka ce fi'ilun mudari'un marfu'un bidammatin muqaddaratin fi akhirih mana min zuhuriha athiqal. Ba za ka ce wa tu'tiyu ba, wa tu'tiyu ai akwai nauyi, sai ka ce wa tu'ti kawai ka huta, athiqal akwai nauyi. Wa tasumu ba ce wa tasuma ba, shi ma menene? Al-matufu ala al-marfu marfu, wanda aka yi hadafin sa akan damma shi ma ba damma ne, ya kace wata suma ce wata suma ba, tunda an yi hadafin sa akan menene? Mai rufuwa ne, don da haka shi ma me zai zama marfu. Wata sumu ba ce wata suma ba. Ramadana fa maf'ulun bihi mansub. A taƙaice ne ba lirabi muke dan kuma ci abu. Qala sadaqata, sai ce kai gaskiya. Qala sadaqata, ce kai gaskiya. Qala ya rasulullah, sai ce ya manzon Allah, mal imanu, me imani? Kaman can kaga babu bambanci. Qala an, to kaga sai aka ce an, kaga an kenan ta zo al-nasiba. An tu'mina, ba ce tu'minu ba, an tu'mina billahi, kai imani da Allah, wa mala'ikati, da mala'ikunsa, wa kitabihi, da littattafansa, wa kutubihi wa kitabihi, duk ma'anansu ɗaya. Nan ya kawo mufrad, can kuma fa jam'i a waccan ruwaya ɗin. Wa rusulihi, kai imani da manzanninsa, wa tu'mina bil ba'si, kaga na ma wa tu'mina, tunda ma al-matufu al mansubi mansub, an gane, tunda ya dafi sa akan nasaba ne, kaga shi ma nasaba da ai masa. Wa tu'mina bil ba'si, kai imani da menene? Da tashin kiyama. Wa tu'mina bil qadri kullihi. Nan me yasa aka ce kulli ba a ce kulluhu ko kullahu ba? Aka ce wa tu'mina bil qadri, aka ce kullihi, ba ce kullahu ba, ba ce kulluhu ba. Me yasa? Dan jarraba ku ne, me yasa? A a wani a a kai tafi, kai tafi, me yasa? Kai tafi, kai tafi. Wani ina wani? A'udhu billahi. Ba malaman nahu kenan. Akwai abin da ake ce masa at-tawabi'u al-arba'a. Tawabi'u al-arba'a, akwai abubuwan da ake cewa at-tawabi guda huɗu. To wannan yana da cikin at-tawkid. Tawkid na cikin tawabi'u. Me yasa ake ce masa tawabi'u? Shine suna bin abin da ya wuce, hukuncin da abin da ya wuce shi suke ɗauka. Idan ya zama marfu'i ne, to su ma marfu'i ne. In ya zama majruri ne, shi ma majruri ne. In ya zama mansubi ne, shi ma menene? Mansubi ne. To at-takidu yana ciki, shi ma hukuncinsa abin da ya wuce shi yake ɗauka. Idza kana al-mu'akkad marfu'an, to fa ta'kid marfu, wa idza kana mansuban fa huwa mansub, wa idza kana majruran fa huwa majrur. Haka yake. Kun san dama babu suna mai dauri kwata kwata a larabci, babu suna mai dauri kwata kwata. An gane wannan? Kamar yadda duk aiki babu aiki mai kisra, babu ba aiki mai kisra a larabci gaba ɗaya kwata kwata.
Babu aiki mai kisra. Sai dai ake samun kisra a ina? A suna. Kamar yadda ɗauri ana samu a ina? A aiki. An gane wannan? To saboda haka nan tunda nan mu'akkad ɗin mansubi majruri ne, to shi ma sai ya zama majruri. Kun gane ko ba ku gane ba? Ha? Me da saura? Duba da aka ce an tumina bil qadri, bil qadri babu harfin jarri ne ko? Al qadar kenan majrurun bil ba'i. Kenan al qadar ismun majrurun bil ba wa alamatu jarrihi al kasratu az zahira. Haka ne? To zaka ce kullihi. Kaga kulli din ai yana ta'kidi ne menene na kaddara din, ta'kidi ne. To tunda ta'kidi ne, tunda mu'akkadin ya zama majruri, to shi ma dole ya zama majruri. Aka ce kullihi. In ka ce kullahu ka buga, in ka ce kulluhu ka buga. Da nan ne ake gane jahili. Yawa. Da nan ne ake da jahili wanda bai karatu ba. Kana ce bil qadri, in ka ce kulluhu to na gane kai jahili ne. In ka ce kullahu na gane kai jahili ne. Amma in ka ce kullihi to na san ka san me kake yi. Eh, ka san akwai at-tawabi al-arba'a, to wannan ɗaya ne daga ciki. Wawu yana da cin tawabi ɗin nan. Idan abu yana da fataha ya kai kawo wawu kai adafi, to shi ma fataha zai ɗauka. In ka yi adafi akan rufu'a ne, rufu'a zai ɗauka. In ka yi adafi akan jazma ne, jazma zai ɗauka. An gane wannan haka yake. Shine ake cewa at-tawabi'u. In an jarra ne ma haka zai ɗauka. An gane wannan? Da haka nan an tu'mina bil qadri zai zama kullihi, kullihi. Inda samu mana wata ayan Qur'ani kaga yadda mun yake, samu wata Qur'ani wanda mana. Wa tu'minuna bil kitabi, sai Allah ya ce menene? Kullihi. Bai ce kullahu ba, bai ce kulluhu ba. Duk ka bi Qur'ani haka ne. Wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Ya zama kenan muakkad tawabi. An gane wannan? To wannan shine. Yace kai imani da kaddara gaba ɗayansa, gaba ɗayan kaddara kenan, da alherinsa da sharrinsa. An gane ko ba gane ba ne? Qala sadaqata, sai ce kai gaskiya. Qala ya Rasulullah, ce ya manzo Allah, mal isanu, ai ma huwal isan. Qala an takashallaha, kaji can? An takashallaha ka annaka tarahu. Can ko me ya ce? An ta'budallaha. Nan kuma an takashallaha. Ah, to ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa, ai nufin ka ji tsoro ne. To nan ma sai fito maka wai ka bauta ma Allah kana jin tsoron sa. Ah, in ka san kana gaban Allah, ai dole ka ji tsoron sa. In ka san Allah yana ganin ka, ai dole ka ji tsoron sa. To duk ma'anar sa ɗaya. An takashallaha ka annaka tara. Fa innaka illa takun tarahu fa innahu yaraka. In ka kasance ba ganin shi, Allah yana ganin ka. Kala sadaqta, ya ce kai gaskiya. Kala ya Rasulullah, ce ya manzo Allah, mata taqumu sa'a. Kaga can me ya ce? Mata sa'a. Nan kuma ya ce mata taqumu. Aka ƙara menene? Taqumu. Duk irin wannan fawaid din na alfas na kalmat yasa Imam Muslim yake maimaitawa. Sai yasa ake cewa Imamul Buhari ya fi ƙwarewa wajen tarjama na babi, amma Imam Muslim ya fi shi ƙwarewa wajen kawo hadisai da suke ɗauke da ma'ana daban-daban daban, canjin lafazi, wanda canjin lafazi shi zai sa ka fahimci wancan, ko gane ba ne. Amma wajen akka da babi, a yi masa babi ya dace da tarjama da ilimi, Imam Buhari ya fi shi. An gane wannan? Yawwa. Yace mata taqumu sa'a, yaushe tashin kiyama da ta tsaya? Sai ce mal mas'ulu anha bi alami min as-sa'il. Wannan lafazin ɗaya ne. Sau haddisuka an ashrati hadan duk wannan duk ma'anan su ɗaya ne. Idza ra'aital mar'ata, to kaji, idza ra'aital mar'ata talidu rabbaha. Idza ra'aital mar'ata, can an ce idza ra'aital mar'ata al'amata aka ce. To amata din wace ce amata? Ai mace din ce. Ko gane ba ne? Ka wani ne riwayatul hadisi bil ma'ana. In ka ga mace kuyanga ta aifi ubangijinta, ko ba gane ba ne? To dama wa yake aihuwa? Namiji na aihuwa ne? Kaga can da aka ce a mata, ko ba ce maka mace ba, kai ka san mace ce. Tayyib. Yace idza ra'aital mar'ata, idan ka ga mace. Me yasa aka ce mar'ata a nan? Me yasa? Da fataha ba ce mar'atu ba, maf'ulun bihi. Awwa. Talidu, me yasa talidu ya zama marfu'i ba ce talida ba? Li khuluwihi Minal nasibi wal jazimi. A yanzu na faɗa nace idan fi'ili mudari ya zo ba wani harafin da zai sa masa fataha ko jazma, me hukuncin sa? Rufu'a. Da haka nan ba wani abin da zai sa masa fataha ko jazma, da haka ya kace talidu aka wace da rufu'a. Fa zaka min ashratiha, manzo Allah ce wannan cikin alamun tashin kiyama, menene alamun ta in kaga haka? Mu je gaba. Wa iza ra'aita al-hufata al-urata as-summu al-bukuma al-summa al-bukuma, Allahu akbar, mulukul ardi, fa zaka min ashratiha. Kaga miza ta Imam Muslim ko kaga miza ta sa as-summa al-bukuma, ya ce idan kaga talakawa waɗanda ba su da takalmi ba su da sutura, as-summa al-bukuma, kurame bebaye. Me ake nufi da kurame bebaye? Ba su da ilimi, ƙauyawa. Sai suka zama kaman kurame, kaman bebaye. In ka yi musu magana ta ilimi ba za su fahimta ba, in ka yi musu magana ta wayewa ba za su fahimta ba. Kaga su ne mulukal ardi, ai ru'usal ardi kenan, ru'usan nasi. Kaga su ne suke shugabanci a ban ƙasa. Fa za ka min asharatiha, to alamun tashin kiyama yayi. Kun gane ko gane ba ne? In kuka ga wawaye, dolaye, kurame, bebaye, ba sa fahimta, ƙauyawa, to alamun tashin kiyama ne. Tashin kiyama ne, alamun tashin kiyama ne. Wallahi alamun tashin kiyama ne. Fa zaka min ashratiha, manzo Allah ce wannan alamun tashin kiyama ta yi kusa kenan. Yasa ke cewa wa idza ra'aita ri'a al-bahami, in kaga masu kiyon dabbobi ƙauyawa, ya tatawaluna suna gasa wajen tsawaita gini fil bunyani, fa zaka min ashratiha, wannan ma alamun tashin kiyama ne. To da yana can ƙauyen su sai bukka ta ciyawa, sai ɗaki da aka masa tseko da ciyawa da itace da kara. Yau ya dawo birni, su ne suke beni, suke benaye upstairs. Wannan alamun tashin kiyama ne, al'amura sun canja kenan. Eh, sun canja. Fa zaka min ashratiha fi khamsin min al-ghaibi, kaji fi khamsin min, ai can bai kawo min al-ghaibi ba, la ya'lamuhunna illa Allah, summa qara, can sai ce summa tala, kaga ne ce summa qara'a, kaga qara da tala duma nan su ɗaya. Kun ga miza ta Muslim ko? Inna Allaha indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-gaisa wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Luqman dai wannan aya din ce. Summa qama ar-rajulu, ka gani? Qala summa qama ar-rajulu, can su aka ce summa adbara, nan ya tashi, can kuma aka ce sai juya baya. Ai nan ma da ya tashi me yayi? Sai ya tafi abunsa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce rudduhu alayya, rudduhu alayya, ku dawo da shi, ku je ku ce dawo ina neman sa. Faltumisa, kaji, faltumisa sai aka neme shi, faltumisa sai aka neme shi. Waye neme shi kenan? Sahabbai. Sai aka da kawo shi mamnun lil majhul. Faltumisa sai aka je aka neme shi, falam yajiduhu, masu neman da suka je ba su same shi ba. Masu neman da suka je shine baka misali da ƙofar masallaci, mutum ne yanzu ya fita ce kirawo min shi, kana fita ka je baka gan shi ba. To abin da ya faru kenan. Malala yana cikin masallaci, mai tambayan da ya fita ya ce ku ce ya dawo, sabai suna fita kuma ba su gan shi ba, yayi sama, yayi sama. Falam yajidu, ba same shi ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da aka zo aka ce ba a same shi ba, manzo Allah ya ce hadha Jibrilu, ai wannan Jibrilu ne, ai wannan mala'ika Jibrilu ne. Arada, ya zo da niyan, ya zo da nufin an ta'allamu don ku sani, ta'allamu don ku sani, don ku koya. Shi ne ake ce ta'alim. Ta'allama ya ta'allamu, ta'allama ya koya, ya ta'allamu yana koya, ta'allamu ku koya ko kuna koya. Me za ku koya? Idza lam tas'alu, idan ba ku sani ba, to shi ya muku tambaya don ku sani. Idza lam tas'alu, don ku koya ku sani. In ba ku yi tambaya to shi ya yi muku tambaya ne a madadin ku. An gane wannan? Wannan shine. Ina jin mun gama da wannan hadisan babin ko? To kun san muna cikin kitabul imani ne. To insha Allah sati mai zuwa da mu tashi Babu bayanin salawatin lati hiya ahadu arkanil Islami, ita za mu tashi. An gane wannan? To sai tambayoyi. Bismillah. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wani ya tambaya ce, a shari'ance akwai waɗansu ƙa'idoji ne wanda za a ce ya kamata musulmi ya kula da su kafin ya yi tsokaci a kafofin sadarwa na zamani?
Babin yadda yake akkada shi yana ɗan sha bamban da waɗanda masu abin intanet ɗin suka saka. Kaga nan babi ba mun yi babu bayani salawatin lati hiya adu arkanul islam, shine muka ce a sati mai zuwa da mu ko? To shikenan, haka ne. Eh, me tambayan yake cewa?
Akwai waɗansu sharuɗa ne ko ƙa'idoji wanda musulmi
Sharuɗa ko ƙa'idodo da musulmai kamata?
ya lura da su ko ya kiyaye su kafin ya yi tsokaci a social media.
A ba sharuɗa da a ce ba, sai dai a ce abubuwan da ya kamata ya lura da su. Abin da ya kamata, a waye da ya sa masa sharuɗa? Abin da ya kamata dai in da ka hau kan social media, akwai abubuwan da ya kamata ka lura da su. Na farko shine wannan sako da aka tura, bidiyo ne ko audio ne? Idan audio ne ba bidiyo ba, ka ganin me yi, baka san shi ba. Shin wanda aka dangana magana nan zuwa gare shi, kai ƙoƙari ka sani shin magana nan tasa ce kafin kai wani hukunci fa, ina nufi ko da ka karanta. Misali yanzu a ce maka Idris ya faɗi wata magana, sai aka kawo murya, sai ka ji murya ba tawo ba, ta ga bai kamata kai wani hukunci akai ba, sai ka tabbatar da cewa wannan muryar tawa ce. In bidiyo ne kuma ka tabbatar da ni ne a ciki. An gane wannan? Sannan magana nan da aka sa maka kaji, audio ne ko bidiyo, shin za ka iya ganewa a tunaninka in ka ji, za ka iya ganewa shine farkon maganan ko ba farkonta ba ne, yanko ta aka yi ko ba? In dai kai mai hankali ne za ka gane. Don baya da ra'ayi ni yanzu zo fara magana haka kawai, ban yi salati wa manzon Allah ba, ban yi du'aul haja ba, kawai yanzu in fara cewa kaza kaza, ai ka san ba zai yiwu ba. To wannan zai nuna maka yankowa aka yi, akwai abin da aka bari a baya. In kuma ƙarshe ne, ai akwai addu'an da ake rufewa da shi a ƙarshe. Duk wannan abubuwa ne da ya kamata mai kenan ka lura da su. Sa'annan wanda ya saka wannan abun a social media, waye ne shi tukunna? Ya kamata ka fahimce shi. Wannan kuma ba za ka gane haka ba sai in kana yawan bibiyan shafuffuka. Ni yanzu akwai shafin da na gani na kawai daga ganin sa na san na yan ɗariƙo ne. Akwai shafin da na gani na san na yan shi'a ne. Akwai shafin da in na gani na san na yan drama ne. Akwai shafin da in na gani na san yan filafilai ne. Akwai shafin da na gani kawai na san ɗan gama garin mutane ne, yan neman followers ne kawai, ni na sani. To idan irin waɗannan suka ruwaito wannan magana suka saka a shafin su, to kai taka tsantsan. Idan ɗan fim ya sa magana, kai taka tsantsan. Idan ɗan drama ya saka, kai taka tsantsan. In ɗan ɗariƙa ya saka, kai taka tsantsan. In ɗan shi'a ya saka, kai taka tsantsan. Dan su ne suke gutsuro magana don su haɗa guri ko don su cimma burinsu. Abin da suke kenan. Za ka yi taka tsantsan. Kar ka yadda kai wani comment sai ka ji full ɗin abun. In ba haka ba, to za ka yi ta wancan malamin. Aka yi masa tambaya abin da babu shi, ba wanda ya faɗa, ya zo yana ta comment a kai, har aka ɗauko hoto na aka saka, kuma laifinsa ne. Har aka ɗauko hoto na, kuma bayan ni ɗin ma za a iya ɗauko hoton wani malamin ma a saka, a dangana masa magana. Za a iya yin haka. Saboda irin sharhin da ya yi, saboda irin comment ɗin da ya yi, ya sakartar da wanda ya yi magana ba tare da ya yi bincike ba. Ya kamata aka faɗa maka irin magana matsayinka na malami, ka ce waye faɗa? Karo ka ce waye faɗa? Malami ne. Ai eh, zamanin lokacin kuma tambaya ce, shin me wannan magana malami ne? Ai kukan ji nakan ce in ka mun tambaya sai ce wannan magana wanda ya faɗa shin malami ne ko maganganun mutane? In ko malami ne, waye faɗa? Dan kan tambaya wani cewa shin wannan yana da aqida, dan shi'a ne ko dan ɗariƙa ne? Kai da kai tambayan Sai na tambaye ka tukuna, don fahamul su'ali nisful jawab. Domin fahimtar tambaya shine rabin amsan da zaka bayar. In baka fahimci tambaya ba, ba fito ba, to zaka je kai ta shirme da ka yi. Zaka je kai ta ba da bayanai a iska, a shirme, akan abin da ba haka ake ba. Saboda hakan nan sai yasa malami mai karantarwa ka zama very intelligent. Very intelligent. In ba haka ba, masu tambaya za su kai ka su baro. Wala za su kai ka su baro. Ah, me yasa Imamu Malik da yawa ma aka tambaye shi in abin bai auku ba ya ce ku bari sai ya auku. Ku bari in ya faru ku zo ku mun tambaya. Saboda tambaya akan abin da bai faru ba yana da hatsari. Yana da hatsari. Yawa, yana da hatsari. Ka bari sai ya faru tukunna. In ya faru kuma ka tambayi siffan da ya faru. Kai, akwai buƙatar ma ka nemi location. A ina ne? Buguri, Benu. Duk wani yana da kyau. In ba haka ba, wala za ka yi ka baro. Za ka je ka yi bayani, ya tafi duk a shirme, duk a shirme, wanda ba shi aka tambaye ka ba. Ko kuma tambayan da aka yi maka abun bai ma faru ba, bai ma auku ba. To abun da bai auku ba magabatan mu ba su ba da amsa kai, sai ce ka bari sai ya auku tukunna ka zo kai tambaya. Ka bari sai ya faru. Haka Imam Malik yake. An jero masa tambayoyi da yawa daga Yaman yana Madina. In ya zo wannan sai ce la adari, la adari, la adari, ban sani, ban sani ba. Da ya zo ya ware waɗansu sai ce wannan ya san yana jin ba su faru ba, ka bari in sun faru ka zo ka yi tambaya ka yi. Ka bari sai abun ya auku tukunna. To kaga irin wannan dole mai hawa social media kai ma ka riƙa lura sosai da magana. Magana shin comment ɗin da aka yi ma tukunna, ka san a wajen comment ma suna misleading ɗin mutane wajen comment ma tukunna. Sai a yi comment ɗin da ƙila mai magana ma ba shi yake nufi ba. Ba shi yake nufi ba. An zo an yi wani comment, kai kuma sai ka ɗori amman abin da aka ba, aka headline ɗin da aka bayar, ka zo ka yi ta comment a kai. Ka yi misleading, an yi misleading, kai ma ka yi misleading ɗin mutane. Kila ma ka yi zagi, kila ma ka yi tsinuwa akan abin da shi mai karatu ma ba shi yake nufi ba. Ba shi yake nufi ba. Ai na ba ku misali. Na ce akwai lokacin da 'yan maja a Kano suka yi wata muhadara. Cikin muhadaran sai wani ya ɗan mun rashin kunya a cikin masu muhadara, ya taɓa ni. Ka san ni kusan ban taɓa cika mutum ba in ba ya taɓa ni ba, ban cika taɓa ba. Duk abin da na yi kuka lura kuka an ɗan taɓa ni kaɗan. An wautar da ni, an nuna abin da na faɗa ba haka yake ba ne. To nan nakan mai da raddi mai zafi in na san haka yake. Bayan ya yi maganarsa ya taɓa ni, ya juya mun magana. To da na ɗan taɓa shi kaɗan, ka san ni magana na tana da zafi. Ka ƙaraci hayaniyan kan ne kalma ɗaya, shi kenan, sako ya isa. Za a yi sati guda ana ta ce ku ce kalma ɗaya tak in na faɗa. Ba na kalmomi da yawa in na tashi duka, ‘yar kaɗan na kan faɗa. To da na tashi sai na ɗan naushe shi kaɗan. To sai hankalinsa ya tashi, sai ya zo yana mun gargaɗi. Ya ce wai ya yi ne ya mayar mun raddi mai zafi, wai malamai ne suka ba shi haƙuri, wai da ma akwai ɗalibai na sun ba shi haƙuri. To amma yana mun gargaɗi, wallahi in na sake taɓa ya ce mun mutunci. Sai na ambaci sunansa na ce kai baka da kunya, ni ne kake yau gargaɗi. To da na ambaci sunansa ce kai baka da kunya, ni ne kake mun gargaɗi. Da aka tashi aka je aka ɗauko Malam Kabiru na Gombe, Kabiru Haruna na Izala mana, sakataren Izala na ƙasa, sai suka ɗauko shi. Sai suka zo suka saka a ƙarƙashin magana ta. Ka san na ambaci Kabiru. Ka gane? Har nake cewa Kabiru, Kabiru yara nan baka da kunya. Kaga da aka ɗauko hotonsa aka saka, kenan da nace Kabiru yara nan baka da kunya, kenan wa nake nufi kenan? Shi. Kaga kenan yanzu duk wani ɗan Izala in ya gani an yi misleading ɗinsa, zai zo da kumfan baki, ai an zagi Malam Kabiru, da sakatare na ƙasa shine na biyu, shine kaza. Kaga duk abin da dai kuma kaga condemn ne, ba da shi ake ba kuma ba shi ake nufi ba. Amma kaga yan social media sun kawo hotonsa, sun manna, kuma gashi an ambaci suna, alhali ba da shi ake ba. Ni yanzu zan ce Kabiru Gombe ce wannan yaro baka da kunya? Zan faɗi haka? Ai ban taɓa faɗa ba. To amma shi wancan fa, shi wancan Kabirun, Bai da kunya, kuma yaron ne. Jika ne ma. Ta ma Kabiru ko aihuwansa na yi balle ya zama jika na. To kaga irin wanne ya kamata kai mai tunani in ka ji magana ka riƙa amfani da hankalinka, ka auna ta, ka yi bincike. In ba haka ba za a yi misleading ɗinka, za a yi misguiding ɗinka, ka zo kana nadama, ka zo kana nadama. Yasa ni sau da kun yi tambaya na kan ce kai wannan tambaya, wannan magana da kake tambaya kanta malami ne ya yi ta? In malami ne waye shi? Me ƙungiyarsa? Aƙidarsa ce wannan ko kuwa dai tsiya ne? Allah ya sauwaka.
Mala akan wannan.
Eh,
Akwai wannan malami na Maiduguri.
na Maiduguri.
Lokacin da wannan yake tambayar cewa akwai wani gari wanda a nan jihar ne da aka ba da wani kuɗi har suka yi faɗa.
A nan jihar ne. Yawwa! To kaga shi ma wannan malamin wani ɗan dariƙa ne a Maiduguri yake. Shi ma 'yan social media suka yi misleading ɗinsa. Lokacin da muka zo muke magana akan wanda aka ba su kuɗi a ƙauye, kuɗin ma kuɗin meye ne kan ne wanda aka ce an ba da kuɗin ne? Siyasa. Wajen har suka zo suna warwaso. Kaga nan Bauchi ne. Har suka da sallan magariba. To su kuma 'yan media, 'yan social media da tsaye suka ɗauko hoton su sai suka saka a ƙarƙashin magana ta. Shi kuma da gani sai ya haukace. Ya mai da abun Maiduguri, kai ya kai kan babban malamin su ma Sharif Sale. 'Yan social media kenan. Alhali maganan a Bauchi ne ake nufi, kuma a ƙauyen ma a Bauchi ne, ba Maiduguri ba, mai kai ta Maiduguri? To duk wannan tsayen 'yan social media ne. Da ya tsaya ya yi tunani, shin ai akwai mukaddimat na maganan da aka yi. Akwai isharori da dai wanda aka gane cewa a nan Bauchi ake nufi. Da kuma ai ma mutane ne da yawa, ba mutum ɗaya ba ne. To kuma shi ya ɗauko Sharif Sale, wai wai sa Sharif Sale, wai yana koko akan raba kuɗi. Sharif Sale dai ya riƙa koko akan raba kuɗi. Haka wani ai hankali ma bai kama ba. Da ya lafta mai gidansa ya lafta ma kansa. Ya zo din sai da kwana 3 ko nawa ne yana mai da raddi. Duk a iska. Ƴan social media matsiyata ne. Sun iya haɗa guri. To ku yi hatara da su. Wala ku yi hatara da su. Suna misleading, suna misguiding. Na'am.
An kuma tambaya game da mace, wai me hukuncin matan da suke zuwa kan social media ko hoto ko kuma kawai murya su yi magana, su faɗi wasu ra'ayoyinsu a kai?
Mace ta zo kan social media ta yi magana? Magana kan idan tsokacin da ta yi akan tana so ta wayar da kan wata matsala ne ko ta yi tambaya. Wannan babu laifi, sahabbai mata suna tambaya a gaban manzon Allah kuma da sahabbai suna nan suna jin muryarta. Gashi nan kace kace hadisai da yawa, wannan ba matsala ba ne. Amma wai mace ta zo kuma tana wa'azi a social media, to wannan wani abu ne daban, kuma wani abu ne wanda zamani ya zo magabatan mu san da wannan ba. Mace zo tana social media, ta fito TV ko abin nan tana wa'azi, kowa yana abin wani abu ne fararre. Magabata ba san da wannan ba, gaskiyar magana. Amma dan ta yi tambaya kalma ɗaya kalma biyu a ba ta amsa ko ta ɗanyi wani comment, wannan akwai a zamanin manzon Allah suna tambayoyi mata. Amma mace ta sa duniya a gaba, dan yanzu in mace ta fito social media ta sa duniya ne a gaba. To a zamanin manzon Allah ma mace ba ta sa maza a gaba ta yi magana da su, babu wannan. Ko a ce ana haɗuwa da mata da maza ta sa su, ba ta wannan, ta ce za ta karantar da su, ba ta wannan. Amma kamar tambaya kan sukan ɗan yi wa manzon Allah ya ba su amsa. Wai wasu tambayoyi ma suka bi ta hannun Aisha ne, amma da akwai lokutan da sun yi abin nan. Amma mace ta zo tana karantarwa a duniya ana kallanta, wannan sabon abu ne. Sabon abu ne, magabatan mu san da wannan ba, san da wannan ba gaskiya. Yanzu ni dai kaga ba dan bar mata na ta yi ba, ba kuma zan bar diyata ta yi haka ba. A ba dan bari ba. A ba dan bari ba. Don ba da hujjan da zan je gaban Allah da shi. Ba da shi. Ba na da shi. Amma ƴan uwanta mata ta sa a gaba, ko a wani gida, ko a wani ɗaki, ko a wani hall, to bai fita cikin wal mu'minuna wal mu'minati ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, bai wuce wannan ba. Ƴan uwanta mata ta yi musu. Amma in kika fito TV, social media, to duniya ne gaba ɗaya. Duniya ne gaba ɗaya. Maza da mata. Wannan sabon abu ne. Dole mu gaya muku gaskiya. Sabon abu ne, babu shi a magabata. Yawa, babu shi a magabata. Ko kuma ta tashi daga nan ta tafi Azare wai wa'azi, ta tafi Kano wa'azi, wannan sabon abu ne, babu a magabata. Matan manzo Allah ba su yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ta tafi wani gari dan wa'azi, babu wannan, babu, babu, babu. Babu wannan, babu wannan. Wannan koyi ne da matan zumunta na Kirista. Musulunci bai san da wannan ba.
Matan zumunta ne su suke yi. Musulunci bai san da wannan ba. Ba inda mata maza ta taɓa fita wa'azi, ko anguwa anguwa, ko gari gari, ko matan sabai, ba da ta taɓa yin wannan. Babu wannan, babu wannan. Allah ya sauwaka. Na'am.
A cikin tarihin imani da aka yi nan, malam duka na ga yana ƙara da cewa
Tarifin imani. A eh
wani ƙa'i.
Ita kenan duk ɗaya ne. Maimakon
Duka yana kawo su amma yana ƙara da wani ƙa'i.
Eh, babu laifi in ya ƙara haɗuwa da shi, ba laifi. Ruwaya ce. Na'am. Can a jihar Bauchi a wani ƙauye wani boka ya mutu, limamin garin ya karɓe shi ya masa sallah, aka kai shi makabartar mu'mina aka binne shi. Wasu ahli suna suka ce sai dai a cire shi. A ba za a cire shi ba saboda akwai shubuhat. Me shubuha din? Mun san a hukunci boka kafiri ne, a shari'ance boka kafiri ne. To amma bai zama kafiri individually bi ta'ayin sai kotun musulunci ta tabbatar da kafircinsa. Idan kotun musulunci ta tabbatar da kafircinsa, to ba za a ci gadonsa ba, ba zai ci gado ba, ba za a masa sallama ba, ba za a masa likafani ba, ba za a wanke shi ba, ba za a binne shi a makabartar musulmi ba. To amma idan yana nan a matsayinsa na yayi abun kafurci, to baka isa kai kaɗai kawai ka zo ka yanke masa kafurci ka ce kara masa kaza, kara masa kaza, ba a haka. Ka gane? Sai an je kotun shari'ar musulunci tukuna, ko shugaba na musulunci ya tabbatar da hukunci a kansa, to shine za a tawo masa da wannan duk hukunce hukuncen gabaki ɗaya. Bari abu ne shi a makabartar musulunci. Amma yanzu dan kawai yana bokancinsa amma yana sallah, to mun wasu a shari'a musulunci kafiri ne. To amma dai ai mu cewan kafiri ne ba mu yanke masa ba. Dole tunda ba mu interview da shi ba, ba mu ji tawilin da yake yi ba, ko gane ba ne? Yawwa, na'am. Amma abin da ake cewa dubi, bari in ɗan yi ƙarin bayani don ku fahimta. Idan mutum ana zarginsa da yin wasu abubuwa manya-manyan laifuffuka wanda suka saba ma shari'a, kaman bokanci, kaman ayyuka na ɓarna, zina, irin su sata ya shahara kai a san shi, da shaye-shaye, da dai abubuwa dai kaba'irin zunubi ya shahara. To in ya mutu ba a son limamin gari ko wani mutum mai mutunci ya masa sallah ya je janazarsa, sai a kira 'yan tasha ire-irensa. Ga suna sallah amma dai 'yan tasha ne, suna sallah, sallar su bata hana su barna ba, sai a ce ku zo ku yi wa ɗan uwanku sallah, ku zo ku yi wa ɗan uwanku sallah, sai su yi mun sallah, shikenan. Ka gane? Ba za a ce ba za a masa sallah ba, amma 'yan uwansa masu irin wannan abubuwan je su yi masa, dan ya zama rada'an ligairihi, ya zama wa'azi, gargaɗi ga masu yin haka. A ce tun daga duniya gashi nan masu mutunci sun ki masa sallah, an walakanta shi, to dai sa su daina wani irin laifuffukan. Ka gane wannan? Shine a taƙaice. Alaikum assalam. Amin. A gurguje je ka, ina ji kan yan bid'a. Allah tsare mu da bid'a. Allahumma ahina Ahlus sunna wa amitna Ahlus sunna. Allah ya raye mu akan sunna, ya kashe mu akan sunna. Allah ka raba mu da bid'a. Ci gaba. Suwa kuke musu Allah isa? In kai dan bid'a Allah isa daidai ne, musamman shugabannin su.
Dalili shi ne, kakan shagaltu wani lokaci wajen mayar musu da rai. Ba mu samun irin wannan karatu da yau aka ba mu na
Eh to, ‘yan bidiya kan ai su suka cutar da musulunci ma gabaki ɗaya, suka cutar da al'umma. Ah, shin da na zo magana kan Falastinu, ban ce daga cin abin da ya hana su cin nasara akwai bidiya ciki ba ne? Allah kai mu gobe za ku ji, akwai ƙari. Bidiya ba ita ke raba kan mutane ba ne? Ko yanzu ba ta raba mu ba? Eh? Wasu je suna ta roƙon Inyasi, wasu je suna roƙon Tijjani, kuma bidiya ce, magabatan mu ba san sunansu ba. Ko ba haka ba ne?
Magabata ma san sunansu ba, kuma yin haka shirka ne. Kaga sakamakon sai muka samu function. Muka samu saɓani. To wannan sabanin dai hana su taimake ni, dai hana taimake su. To abin da Falastinawa suke kenan. Akwai mutane da yawa ba su taimaka musu saboda wannan bambance bambance. Kamar Shi'a. Dan Shi'a da ka ji kyaman taimakon sai ji kyaman taimakon ka. Kuma kyaman taimakon sa da kyaman taimakon rage mana ƙarfi ne, ko ba rage ƙarfi ba ne? Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum, haka Allah ya faɗa. Saboda haka nan bidiya, yan bidiya sun cuci mutane, musamman ma mu nan Afirka. Bidiyan Tijjaniya ta cutar da mu, Shi'a ta cutar da mu, sun zo sun raba kan al'umma. Da babu su kawai sunna ne. Wala da babu waɗannan sauran ƴan mai tatsi ne da sauran dai waɗannan ƙungiyoyin, da babu su kawai sunna ne. Me sunanka musulmi, me addininka musulunci, me kake bi sunnan manzon Allah, an wuce wannan. Ba wani katon da aka yi kumfan baki a kansa, ba wata ɗariƙan da aka yi jijiyan wuya a kanta, ba wata ƙungiyar da aka yi jijiyan wuya a kanta ko shugabanta, ka huta. Kai abin bin ka manzon Allah, shi aka aiko maka, shine abin koyinka, ka huta. To amma yau an kawo waɗannan kamu kamu ɗin, sun zo sun raba mu. Yau in ka zo kana maganan waliyai, in baka ambaci, inda zaka gama ambatan Abubakar a matsayin wali radiyallahu anhu, Umar a matsayin wali, Usmanu, Ali, baka ambaci shehunsa ba, to shi a wurinsa baka ambaci waliyai ba ma. Ko dai baka ambata ba, zero ne. Ko bai ka gani? Allah wurinsa baka ambata ba, a wurinsa har yanzu baka ce komai ba. Shi ma kuma da ba shi daman ya ambata, ba dai ambaci waɗanda ka ambatan ba. Ba dai sa Abubakar a matsayin waliyi ba. To amma iyakan wali taka Abubakar, wali taka ba shine shiga aljanna ba. To manzo Allah ce Abubakar fil janna. To me rage? Umar fil janna, me rage? Usman fil janna, me rage? Ali fil janna, me rage? Abu Ubaida fil janna, me rage? Abdurrahman fil janna, me rage? Zaid fil janna, dala ga suna. To amma yau in ana maganan waliyan duniya a wajen waɗannan ƴan bidiya, ƴan Tijaniya ba sa ma kawo su. In Shi'a ne ka zo, in kana maganan waliyai, in baka ambaci menene Jafar ba, Sadiq, Musa, Kazim, Husaini, Imam Husaini baka yi ba, Murtada baka yi ba, duk ka gama ambata, in ka ambaci Abubakar da Umar ma shi ka bata masa rai ne. In ka ambaci cikin waliyai, in kai wasa ma sai tura muku ashar da kai da su, ko ya la'ance ku. Waɗannan bidiyoyin sun zo sun raba kan al'umma, sun raba kan al'umma. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowa yana alfahari da ƙungiyarsa da ɗariƙarsa. Mu shine matsala ɗin. Saboda hakan nan yadda ka faɗa, waɗannan 'yan bidi'a sun cutar da musulunci, ba ma mu kaɗai ba, sun cutar. Don tushen rabuwa bidi'a. To inda muna kan na manzon Allah, ai da shi magana ta kare. Da mu so junanmu, za mu taimaka ma junanmu. Al-muslim lil muslim kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan, innamal mu'minuna ikhwatun fa'aslihu bayna akhawaykum. Al-muslim akhul muslim la yazlimuhu wala yaqiruhu wala yusallimuhu. Ga sunan duk. Amma yanzu ina wannan yake a tsakaninmu? Kai yanzu fadace fadacen ma da muke yi da kusuman da muke a tsakaninmu a nan Najeriya, in ka shiga social media, wallahi yafi wadda muke tsakaninmu da Kirista. Yakin da yake tsakaninmu yanzu, yaki irin wannan yaƙin cacar baka ɗin da muke na a media ɗin nan yanzu, wallahi yafi wadda muke da Kiristoci. Sharri kusan suka ma'ayi da su, kusan ba da su ake. Mu yau mu ne muke wannan fitinar. An taɓa malam wane, an taɓa dariƙan wane, an taɓa waliyi wane, shikenan ya fito ita ashar. An taɓa ƙungiyar wane, fito ita zai jujiyan wuya, yana ƙasafi, yana kage. Abin da ke faruwa ke kuma da haka ake mutu, ake tafiya wurin Allah. Wannan zamani namu akwai sharri a cikinsa. Allah, akwai sharri a cikinsa. Allah ya sauwaka.
Malam, a ba ma ɗalibai shawara masu neman ilimi game da malaman yan bidi'a.
Eh. Eh.
Malaman bidi'a. Domin suna canja fassara abu.
A.
Domin akwai wani malamin da nake ɗaukar karatu a gurinsa.
Eh, malam ke ɗaukar.
To tun da na ji yana Yana canza da gurin na abin nan, sai na tambayi akwai wani hadisi a cikin Mukhtarul Hadisi wanda yake karan cewa inna gina in bitu nifaqa fi qalbi kama yubitu ma azara.
Canja, yana canja ba. Eh. Eh. Eh.
Sai yake cewa a hadisin da yake magana.
Kamar yadda ruwa yake tsirar da tsirrai. Sai yake ce amma banda kiɗa da waƙa wanda aka haɗa da sunan Allah da manzonsa.
Yi wanda ka gani dan bidiya dan dariƙa yi ka gani ya sako ra'ayinsa a ciki, wanda hadisin kuma bai wannan istisna'in ba shi yayi, ka gani ko? Ai sai yasa Imamu Malik ya hana ɗaukan karatu wajen malamin bid'a. Ku daina ɗaukan karatu wajen malaman bid'a. Alhamdulillah yanzu akwai malaman sunna. Da shekarun baya kan duk malaman bid'a din ne. To amma yanzu tsakaninka da malamin bid'a in ya zama dole sai dai ka ɗauki luga, nahawu, saraf, arut, balaga, amma addini kar ka ɗauka wurinsa, zai bata. Shi ma bai ma san shi ba ma. Kuma faqidu shay'i la yutihi. In baka da abu ba za ka bayar ba, shi ma bai ma san addinin ba. Kar ku yadda ku ɗauki karatu wajen malaman bid'a, kar ku yadda. Kar ku yadda. Balle kuma ka ce za ka yi tauhidi. To ai ba tauhidi. Ai yanzu zai kafurtar da kai, yanzu zai kafurtar da kai. Yanzu zai mai da kai zindiki. A kai kar ka ɗauke tauhidi a wajen malamin bid'a. Shi ma bai san shi ba. Yawwa. Nan ni ma shawarar da nake so in bayar shine musamman wa ɗalibai, na sha ba da wannan shawara ina maimaitawa game da social media ɗin nan. Da Allah duk magana ta malami, ta malamai, kai kar ka sa baki a ciki. Wannan shawara ce. Ba ruwanka. In dai magana ta malamai ne, kar ka sa baki a ciki. Balle ka ce zaka zagi wani, babu ruwanka. Kaji? Musamman malamai, idan kowanne malamin kowa yana iddayin shi Ahlus sunna ne, kar ka sa baki a ciki. Ka bar su su yi ta yi su. Kai ka saurara, da ka karu. Don wani lokacin ana ja in ja ilimi ya fi fitowa. In ana ja in ja ilimi ya fi fita. Musamman ana mai da raddi. Sai sa Dr. Fauzan Salah Fauzan yake cewa ar-rudud min ad-dini walaula ar-rudud la halaka ad-dinu. Yace raddi ɓangare ne na addini, in babu raddi babu addini, ɓaci yake. Yace da ya fata tashi bayani ya ce da raddi ne ake fito da gaskiya da dalilai. Aka fito da menene? Da gaskiya da dalilai. Ka ji na wannan, ka ji na wannan, sai ka ɗauki wanda yafi ƙarfin dalili, wanda yafi ƙarfin hujja, shikenan. An gane wannan? Akwai littafin da na rubuta har yanzu ba a buga shi ba, sunansa Ar-Raddu alaman ankarar radda. Ar-Raddu, raddi ga wanda yake inkarin raddi, shine Ar-Raddu alaman ankara ar-radda. Yana nan littafin, yana nan cikin kwamfuta, kawai ya rage a cire a buga shi ne. Raddi wajibi ne. A yanzu irin wannan shubuhatin da rudun da ake kawo ba mai da raddi, ai mutane sun bata, ai mutane sun halaka, a da an halaka. Shiken dan shi an ya zo ya barna duk ai shiru, dan dariƙan ya zo ya barna ai shiru, mai iddiyayin sunna ya zo ya barna sai ai shiru, sai a mai da raddi. In ka dubi Qur'ani daga farkon sa har ƙarshen sa raddi yake mayarwa, daga farkon sa har ƙarshen sa raddi ne a ciki. Ya mai da raddi wa kafirai, ya mai da munafukai, ya mai da mushrikai, ya mai da zindiƙai, ya mai Yahudawa, haka ya dinga mayar musu Kirista raddi. Haka haka wani lokacin idan aka taɓa manzo Allah ma Allah shi ka ɗauki nauyin mai da raddi ɗin, ko ba gane ba ne. Saboda haka nan wanda ka je ke cewa babu raddi a wannan bai san addini ba. Na ce maka ilimi ma ya fi fita ana mai da raddi. Ah, to za ka mai da raddi babu ilimi ne? Ha, mai da ilimi. Hatu burhanakum in kun kawo hujjanka mu gani. An gane wannan? Yanzu muƙabala nan da aka soke ta akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wallahi da an yi ta mutane da yawa da sun amfana. Da yawa da an amfana. Amma suka ki, gwamnati ta ki, ɗan ɗari kuma suka ki. Me yasa suka ki to? Me yasa suka ki? Ai ba faɗa za a yi ba. In kawo hujjoji na ne ku kawo naku, sai a bar mutane su yi joji su yi alƙalanci. To me yasa aka ki muƙabala? Me yasa? Da an ce sai an sa rana. Wala tun da za a sa rana ne na gaya wani cewa wala ƙarya ne ba za su sa rana ba. Ai ni tana an janye wai sai wata rana daban na ce wallahi ba za su saka ba, ƙarya suke yi. Kuma kaga ba saka ba, an daina ma magana. Maganar zagin annabi ma yanzu duk an bar shi ba. Ko ana yi? Shedanu, shedanu. Eh? Ya juya ko zo public disturbance bai bakon zagin annabi. Allah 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 Allah. Allah kira mu da fitina. Allah kira mu da fitina.
Asali sun ɗauka kawan ba za ka yadda ba ne.
Da sun ɗauka kamar ba dan yadda ba ne, gaskiya ne. Kaga idan ban yadda ba, to an samu daman da za a ce to kun gani ko? Ya zo ya kawo magana, ya kasa zuwa, to kurkuku. A masa hukunci. To lokacin da nace na yadda ayi kuma, to shikenan, sai kuma sai suka ja, sai suka
Cewa idan aka yi mutane za su gane.
in aka yi mutane da yawa za su gane kuma su za su kunyata. Ai da an yi wannan muƙabalan wasu sai dai buzunsu.
Sun gama da
An gama kenan. Ka san akwai muƙabalan da san matsayin su, to kaga sai suka ki. To da kuka ki, to shikenan an barka za a gashin ta. Amma mu dai ba za mu daina bayanin tauhidi ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman na Inyasi, ba ma neman na Abdulkadiri, ba ma neman na Dan Fodiyo, ba ma neman na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan. Sai na Allah. Shikenan. Shikenan. Dama aqidar mu ce. An so ne a hana mu faɗanta, kuma ba za mu daina ba. Ko za mu daina? Wannan aqidan da ita muke so mu mutu mu je gaban Allah ya mana hisabi. Wanda yake da aka san haka kuma ya je da tasa. In kai kaga da ka roki Inyasi, je ka. Na san dai akwai inda za ku rabu. In da ka roki Tijjani, je ka. Na san akwai inda za ku rabu.
Sun ma rabu.
Eh?
Sun ma rabu.
Sun ma rabu ko?
Na Tijjani.
Ah, to ai su suna yadda in har yanzu yana ji.
Kai da
Dama ni rabuwan da nake da su rabu sai an je gaban Allah. Ranan da Allah zai cewa Isa ma dan Maryam, kaga annabin Allah ne, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Annabi Isa, Allah fa ya san Annabi Isa bai ci a riƙe shi abun bauta ba. Allah ya san Annabi Isa bai ci a roƙe shi ba, amma Allah ya ce sai ya titsiye Annabi Isa ran tashin kiyama, ya ce masa kai ne kace a roƙe ka? Koma bayana, kai kace a roƙe ka da kai da mahaifiyar. Allah ce sai ya masa haka. Gashi na cikin Qur'ani. To ina ga wanda ya buɗe ƙofa kuma ya ce ayi. Ina ga wanda ya buɗe ƙofa? Dan magana Annabi Isa ba inda ya buɗe ƙofa roƙe shi. Kai hatta ma raye matattu dun ya fara ce bi iznillah. Wa uhil mauta sai ce bi iznillah. Wa ubrihul akmaha ce bi iznillah. Ko bai ce da ikon Allah, da ikon Allah, bai ce bi izinina ba. Amma wannan Ibrahim Yas wanda ya buge wani a mota yayi gutsul gutsun, da ya zo sai ce masa kon bi izini. Wala ka saka wala kon bi izini, wai tashi da izinin sa, ba da izinin Allah ba. Yi har kuma yan dariƙa suna iya kawo wannan ma matsayin wani a cikin wilaya ce, walitaka ne haka ma. Ita ma wulattaka ne da ya ce kun bi izini, tashi da izini kawai sai yaro ya kashin sa ya haɗu kawai shikenan sai tashi.
Zo mu je ta.
Kaga wannan tatsuniya ai mai hankali ba zai yarda da ita ba. Annabin Allah ya ce bi izinillah, kai ka ce bi izini. Wato kenan ka bi Annabi Isa. Eh, ka bi Annabi Isa a wurin shi, ka bi Annabi Isa. Allah ya sauka. Allah ya sauka. To Abdullahi, bismillah. Bismillah.
Malam, nasihar da kake dangane da mutanen da suka ji wani labari ko audio ko bidiyo,
Ko audio ko video su yi bincike.
wanda bai da wani narko na hasada a zuciyarsa gare ka ne zai yi bincike. Amma dama shi ai sharri yake nema ba alheri.
Eh. Eh, a mai neman shari kan gaskiya ne, shi ba dai bincike ba, dama abin da yake so ya ji kenan to ya ji. Wannan gaskiya ne.
Hatta har daga cikin malamai, ai ya zauna ya saurare ka ko da ɗansa ne ya yanko ya a malam wani ma yana sauraron malam wani, ai ba zai yadda ba.
A cikin malamai. Eh, ba dai yadda ba. Sharrin yake so dama sai ya kama. To in ko haka ne mutane da yawa za su auka rami, za su tafi wuta da kafansu. Ai sai yasa ni yana cikin ɗabi'ata. Idan ba zan bayar maka raddi ba, to ba zan saurare ka ba. Saboda kar in ji abin da zai bata mun rai. In kuma zan mayar maka raddi, sai na saurare ka daga farko har ƙarshe. In dai har zan mayar maka raddi akan wata magana, to sai na bi ka, sai na ji ka daga farko har ƙarshe. Ko yanko mun aka yi, sai na nemi full ɗin na ji saboda maka adalci. Saboda ni abin kunya ne a gare ni yanzu yadda nake ji. In faɗi magana kuma ta zo ta zanto ba haka ba. Wannan yana ɓata mun rai. Me yasa ga yan shi'a da na faɗi cewa sun ce al'auran manzo Allah za a ƙona shi saboda ya taki mushrikai da suka ce in kawo littafi ɗaya, hankali na tashi. Ga littafin yanka kaman ba shi ba ne, gashi a ɗaki na. Nace to Allah ya kai mu rana. To da ranan ta zo na karanta, baka ji shiru ba? Shiru. Kuma abin da na faɗan zai faru shine, nace iyaka abin da su kawai su nisanta shi zuwa ga gare su. To dama kuma magabatan sun tabbatar da cewa a shi'a yunkiruna Ma yukhalifu ahwa'ahum. Shi'a ko da yaushe suna inkarin abin da ya saba ma son zuciyarsu. In dai ɗan shi'a ne, duk abin da ya saba ma son zuciyarsu kawai inkari yake, zai ce ma ƙarya ne. Abin da suke kenan, duk abin da ya saba musu su a wurin su kawai za su ce bai faru ba, ko ya faru za su ce ba ga Abdullahi bin Saba ba, suka ce shaksiya ne wanda khurafa ba ma taɓa yin ta ba, amma duk littafin tarihi sun kawo. Ka gani, haka yan shi'a suke, duk abin da ya saba musu sai su musanta, su ce a kai wannan ƙarya aka yi musu, sharri aka yi musu, ba za su taɓa yadda ba, ko da ka same shi a cikin littafin su gashi a rubuce. Wala in kuma magana dan shi'a ne ce maka ba haka ba ne. Ana wannan shine abin da magabatan suka kama a cikin ma'akis na yan shi'a, ƙaryata abin da suka ga zai jawo musu matsala a tafiyansu, ko da gaskiya ne za su ƙaryata shi. Wannan ita ce ɗabi'arsu. Yanzu ka samu ɗan shi'a, in kana cikin jama'a da shi, in ka ce masa suna la'anta Abubakar, wala zai ce ma ƙarya ne. In ka ce kuna la'antar Umar, wala zai ce ma ƙarya ne. Kuna la'antar Aisha, kai dai ya ce ma radiyallahu anhu ma a gaban jama'a. Amma in ya koma gefe, in ya koma gefe, in ka ji magana da zai faɗa abin ba ta da kyau. Allah ya sauwaƙa. Alaikum salam.
Wasu daga cikin ba iya 'yan bidi'a ba, wasu daga cikin ahlus sunna kuma idan sun riga sun cusa ƙiyayyarka zukatansu, in kai wata magana ba su iya maka adalci.
Eh. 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 To ai cusa musu aka yi. Cusa musu aka yi. Cusa musu aka yi. Sai da ta kai ma ba shekaru 25 da ya wuce ko 30 a nan Bauchi. Duk wani babban malami da zai zo nan Bauchi yana sauka sai an haɗa mu da shi faɗa ta hanyar ƙarerayi. Abinda ban faɗa ba ce masa na faɗa. Wannan abu ne mun yi mumarasarsa gashi nan da yawa. Daga ya sauka, kai akwai Dr. Philip na Ingila ɗin nan, ya zo nan, waɗancan suka sauke shi. Ɗaya daga cikin mutanensa ya ce za su kawo min ziyara a nan, a makaranta nan. Aka sa lokaci, na je na share ofis, aka gama komai. Wala har ya taso da ya zo, ƙungiya ta hana shi zuwa. Kawai sai na ji ya tashi ya tafi Ingila abinsa. Sai daga baka zuwa ke ce malam kai haƙuri ga waɗanda suka hana shi zuwa. Suka hana shi zuwa. Haka suke yi. To ai yana cin dalilin da ya sa ni na dinga rafkan ƙungiya. Saboda me? In baka tare da su sai su maka sharri. Haɗa ka da mutane ba sharri ba ne? Wallahi sharri ne. Musamman ma masu karantarwa ‘yan uwanka. Abin da baka faɗa ba ce ka faɗa, ko wanda ka faɗa a karkatar da shi don haɗa ka da su. To kaga me yake haifar da wannan? Ƙungiya da ƙungiyanci. Ƙungiya da ƙungiyanci. Maganar manzo Allah, me yasa Yahudawa suka dinga harrafa masa? Saboda ba dan ƙungiyar su ba ne. Saboda ba dan ƙungiyar su ba ne. Ƙarshe har suka ce la tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Kar ku amince da kowa, kar ku yadda da kowa, kar ku yadda da maganar kowa sai wanda yake cikin ƙungiyar ku. Abin da ya faru kenan, ƙungiya da ƙungiyanci ne. Wannan shine babban sharrin ƙungiya. Amma in kana cikin su ko baka da gaskiya suna tare da kai. Gaskiya ne, kaji wai ko da kawo kuɗi ka cinye da sunan ƙungiyan ba matsala. Su dai matsalan ka kaje boundary ɗin ƙungiyan shine matsala ɗin. Sai sa ku nisanci ƙungiya, kun ji? Ku nisanci ƙungiya, ku kama sunna. Sunna bata san da ƙungiya ba, balle ƙungiyanci. Bata san su ba wallahi, bata sani ba. Fararrun abu ne. Yana cikin abun da manzo Allah ce iyyakum wa muhdathatil umur. Fararrun abubuwa cikin addini wanda manzo Allah bai san da shi ba, babu Qur'ani ba, ku nisanci shi da Allah. Kai ma zaka samu saukin addini, kuma zaka iya kowa adalci. Dan wani ya faɗi magana ba za ka ce a dan baya ƙungiya na bari masa sharri. A dama baka da ita. Kai dai kawai kana neman gaskiya ne duk inda ta zo. Kun gane in ce? Tayyib.
Wato ni wannan Allah ji kan Sheikh Jafar Adam.
Allah ji kamanin shi wajen na.
Akwai wani rana na je yana cewa
Wata rana yana cewa
ba don wuta ba,
ba don wuta ba.
ba a gane bambanci da turaren wuta da sauran kirare a daji.
Eh.
Saboda haka duk wani abu da ake maka Ba duk ma ana sa maka zafin ba. Ba za a gane bambancin ka da sauran.
Gaskiya ne, gaskiya ne, shi din ma alheri ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. To turare inda wuta shine ake sa turaren wuta a ji kanshin sa ai. To in babu wuta ba, kaga duk ice ne. Duk ice ne. Oh, gane ne. Gaskiya ne. Yawa. Wala haka ne, gaskiyanka ne malam. Ma bismillah. Alaikum salam. Amin.
Magana na shine game da issue na abubuwan da suka faru ɗan faɗa da yake cewa game da rashin game da ɗan wai yake magana yake cewa akan dalilin raddi da ake samun dama ake maidawa wanda suke ta fitowa haka, sai yake cewa ya ɗan hana mu samun karatu so game da wannan.
Game da A tayar mana generator. In ci gaba abun ka ci gaba. Ina jin ka kawai, ina jin ka ci gaba.
To da yake wannan magana din shine abin da yake faruwa tun daga wancan lokacin, tun farkon samun matsalar da muka samu a wannan shekara na 2023. Shine tun lokacin da ya kasance da kai magana na mutanen da akan rabon kuɗin nan, tun daga wannan lokacin a cikin majalisa ya zama ta ko ta ina ana gamawa da wannan matakin ƙara shiga tun daga kan wannan step ɗin muka fara samun face problem gino yanda makiya suke bibiyan mu wa'annan abubuwan.
Sai ga wannan. Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya ne.
To abu na biyu, na lokacin da kai azumi a cikin azumi wata muna azumi 5 ga wata, sai ya kasance da akwai karatun da kai lokacin shi ma makiyan ne suka yi wani magana.
Gaskiya. Su ne.
Sai a social media duk abin da yanzu yake faruwa fa matsalan farko a media ne ake canja mana.
A media ne ake canjawa.
Daga media ne duk matsalar mu a media ne.
Daga media ne. Wannan duk shi wallahi daga media ne.
Duk wanda yake bibiyan wa'annan matsalolin a media ne.
Gaskiya ne. A media ne, su ne, wallahi su ne.
Daga 5 ga wata sai kasance sai da kai wani karatu sai aka ɗauko hoton waɗansu malamai aka sa ai gashi kayi kaza kayi kaza kayi.
Na yi kaza haka ne. Media.
Ba a ɗauko abin complete.
Completely.
Amma godiyar da muke wa Allah, kai a koda yaushe kana tsayawa akan gaskiya, ma'ana kan ba maganar hoto. To da kana hoto ba da a nan ne ainihin matsalar mu take. To amma ya zama Allah ma ya sa kai baka ma son hoto din kuma baka tare da ita.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ba, eh, wallahi.
Sai ya zama duk inda za a ɗauko abin sai a zo a nasabta shi da hoto.
Gaskiya ne.
Ko da a ce gashi kaza kaza ya ga ai kai din ba wai kai action ne na tsaya a ɗauke ka a hoton ba ko wani abu, kawai coaching ɗin sa ka yi by reference ɗinsu sai su zo su ɗin sa wannan wurin.
Eh. To kaga
Abu na biyu kuma su mai masu shafi shafi.
masu shafi shafi.
Gaskiya har ga Allah su ji tsoron Allah.
Su ji tsoron.
Akwai malaman da ba sa buƙatar a sa hotonsu.
Eh, ba su buƙata sa su.
Hotunan su suke buƙata.
Gaskiya ne.
To tun da wa'innan malaman ba sa buƙatar
Bukatan a sa hotonsu. Kaga haramun ne ma a kawo hotonsu. Haramun ne ma.
gaskiya a dan ba na manta Sheikh Bakar
Haramun ne. Gaskiya ne, gaskiya na sharin hoto kenan.
Shirin hoton
da Albani da Sheikh Jafar akwai
Kaga yanzu da mutane sun yarda hoto haramun ne, kaga ba za ka ɗauko hoton wani ka saka ba ma, balle a zarge shi a ce ko shi ya faɗa. Ka gani?
ta magana gare shi.
Wallahi duk abin da ga manzon Allah ya hana, wallahi in ka dubi abin da aka samu akwai sharri babba a cikin sa. Duk abin da ga musulunci ya hana, wallahi in ka bibiyan sa akwai sharri. Yanzu kun ga hoto ɗin nan, sharrin da ke cikin hoto, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun san yan ta hanyar hoto ana yana koyi zina hoto? Yana encouraging din zina hoto? Kun san hoto yana encouraging din sata? Hoto yana encouraging din hada guri?
Kashe kisa.
Kisa ma? Kai, yanzu ma kusan in ana so a kashe mutum wani lokacin da hotonsa kasan ake yawo. Ga wanda ba su san shi ba, kamar irin haya kilas ɗin nan. Allah in ka ga manzo Allah ya hana abu, zaman lafiya kawai ka nisance shi. Sai dai ni godiyan da nake ma Allah, nake kuma ƙara godiya. Sau da yawa idan aka yanko magana ta aka yi sharrin, bayan an yi zagin, an yi zagin, an yi cin mutunci, daga baya ɓul sai gaskiyan ta fito.
sai kuma shi.
Sai wanda bai gane ba kuma sai ya gane.
Sai kuma ji kunya.
Sai wancan kuma ya ji kunya wadda ya ɗabo. To kaga wannan ma alhamdulillah.
Allah ne yake kare gaskiya.
Balle ma a ce wadda yake maka ƙiyayya ba zai iya ɓacin ka wajen al'umma ba sai in ya canja magananka ko ya maka ƙarya. To alhamdulillah kana gaba da shi. An ci nasara. In dai mutum ba zai iya ɗauko magananka yadda take full ba, ya iya mayar maka da raddi ko ya magana ba, sai ya karkatar da ita ko sai ya canja ta ko sai ya yanke ta, to ai kai gaba da shi. Ni yanzu a duniya na akwai mutumin da zan ɗauko maganarsa wai a ce na yanke ta ko in karkatar da ita ko in juya ta don mayar masa da raddi? Ba, ai ba dai yiwu ba. A ya zama ba addini kenan nake ba. A ya zama ƙarya kenan. To me amfanin ƙarya? Musulunci yana ci gaba da ƙarya ne? To amma kaga wasu suna ganin wai za su ci gaba da aƙidansu, za su ɗaukaka ta, za su yaɗa ta hanyar ƙarya. A ƙarya kuke wallahi, ba inda za ta je. Inna Allaha ma'as sadiqin wa kunu kuma menene ma'as sadiqin. Allah yana tare da masu gaskiya, ku zama tare da masu gaskiya. Duk abin da kai kar kai ƙarya.
Mai ne ko? Gashi ya lokaci ma yayi. A kira.